Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. To, bari mu ɗauki nasihohi guda biyu daga ainihin magabatanmu. Dukansu a cikin bidiyo ne. Nasiha na farko wanda yake an sha yi kuma an sha gani kuma an sha faɗakarwa a kai shine kyautatawa. Kullum mu riƙa kyautatawa na ƙasa da mu. Kar ka yi tunanin cewa ina da lokar shinkafa guda ɗaya, ai ba zai ishe ni ba. A'a, ko da gwangwani biyu ka ɗiba a ciki ka bada, za ka ga amfanin badawan nan da ka yi. Nakan ji a social media da yawa akan jawo hankalin masu siyan abu cewa ku riƙa duba talakawa da sukan fito su saida abu. Wani za ka ga ƙila gyaɗa suke saidawa, wani tumatir ne, wani kaza da makamantansu. To amma we prefer mu je supermarket mu siya da tsada, while kuma duk source ɗinsu ɗaya ne. Bari mu kalli wannan bidiyo mu ga yadda wannan bawan Allah ya kyautata ma ainihin wannan yarinya. Na yi imani har ga Allah ba za ka rasa irin waɗannan yara a unguwanninku ba. Ko da wanda za ka iske ba su da shekaru kamar na ita wannan yarinyar, amma akwai wanda suka ɗan ɗara ta shekaru, kuma sun fito ne domin su yi wannan sana'a domin su taimaka ma kansu. Ƙila iyayensu ma suna nan a gida sun gaza. To da irin waɗannan sana'o'i ne suke taimakawa. But amma mu, we prefer to go to bigger place to show up. To waɗannan abubuwa da muke rainawa, kar kai mamaki shine sanadiyyan shiganka aljanna, saboda ka faranta ma wani rai. Allah na son masu faranta ma wa'insu rai. Wannan kenan. Bari mu tafi ga ainihin Imam Aliyu Rashid, wanda yake shahararre ne, bahari ne dangane da irin bidiyoyi da yake sakawa ko kuma in ce yake sakewa a social media, wanda na yi imani har ga Allah waɗannan videos ɗin nashi ko da bayan ba ransa za su yi tasiri ƙwarai da gaske, domin ainihin faɗakarwa ne gare mu. Yanzu bari mu saurari nasihan da ya yi mana mu al'umma. Bari mu saurari wannan.
Ka kuma kiyaye faɗa da mutum mai mutunci. Duk mai mutunci idan kana faɗa da shi, wallahi za ka lalace. Domin shi mai mutunci abin da yake ɗauka kai ma kana da mutunci. Don haka idan ka taɓa mutuncinsa, sai Ubangiji ya tare mai faɗan ga baki ɗaya, sai ka wayi gari baka da nasara akan faɗa duk ga mai mutunci. Ka mutunta wanda Allah ya mutunta idan kana son ka samu matsira.
Allah ya saka maka da alkhairi, Malam Imam Aliyu Rashid Makarfi. Babu shakka gajeru-gajerun nasihohi da kake mana yana da tasiri. Ko da a cikin mutum 100 ne mutum ɗaya ya amfana, za mu iya cewa alhamdulillahi an tsira. Domin wannan bayani da kai, mafi yawanci mu ɗin nan muna saɓa ma Allah, kuma za ka ga muna roƙon Allah, mu ƙarƙare muna roƙon Allah ka yafe mana, ka yi kaza, ka yi kaza, kuma Allah ya rufa mana asiri, Allah ba zai tozarta mu ba. To amma kuma mu kuma physically kullum tunaninmu ya za mu yi mu ci mutuncin wane, ya za mu yi mu tozarta wane, ya za mu yi mu yi kaza da makamantansu. To bari ku ji, duk wanda ka yi ƙoƙari ka ce za ka tozarta shi, matuƙar Allah bai ce tozartacce ne ba, ina fatan Hausan ta yi, to ƙarshenta abun zai dawo kanka kai da kake yi. Saboda haka Imam, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya sa irin waɗannan nasihohi da kake mana ya amfane mu. Kuma Bahaushe ya ce idan kunne ya ji, gangan jiki menene ya tsira. Muna fata Allah ya inganta mana, ya ba mu ikon gyara zukatanmu, mu zama kullum muna da positive thinking ne a zukatanmu, ya cire mana negative thinking. Assalamu alaikum warahmatullahi.